Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah, na'ibin shugaban kasa ya zauna, manya-manyan malumanmu sun zauna, da sarakunanmu, kowa ya zauna. Duk wani gaisuwa da kuke da shi, insha Allah ta'ala, aka kare za a yi wannan gaisuwa. Allah ya sa mu dace. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba ina jujjuyawa ne, ba na saya ba ne.
To, bayan Allah, ina ga barnamijin zai soma kenan. Bayan Allah, mu zauna, mu zauna. Wannan taro ta musulunci ne, bayan Allah. Kowa ya nemi wuri ya zauna, kuma lokaci da aka soma magana, kowa ya kawaici ga manyan malumanmu da sarakunan mu zuwa a ba su wuri su zauna. Muna muku marhaba. Insha Allah ta'ala, za mu ɗauki abin magana a ba babban honorable, babban naban shi ne zai yi introduction wannan manya-manyan baki da muka yi cikin wannan lokaci mai albarka. A kaka bayan Allah, idan wannan ya soma magana, a yi kawaici, a yi kawaici bayan Allah.
Barka mai guda.
Ya kama, ya kama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya haƙuri, wayanda ke tsaye na, don Allah ku zauna. Gaban ga mun riga mun nuna wayanda za su zauna gaban. In kowa zai tarbi malumman nan bai yi. Ku zauna don Allah. Malam Musa, Salim, Iyas, don Allah ku zo gefe, don Allah. Na'am.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير! التكبير! Your Excellency, Vice President of the Republic of Ghana, wanda shine a yau flag bearer na New Patriotic Party na Ghana, Sheikh Bala Lau, Sheikh Kabir Gombe, Imam Kamil, ya Imam Anas, Sheikh Bature, ya Muhammad, sarakunanmu, malumanmu, matasa, matanmu, kowa da kowa. Muna nan a matsayin mataimakin shugaban kasa. Mataimakin shugaban kasa ya zo wannan Aure, domin shi da Imam Anas da manyan zango da sarakuna, malumma, kowa, matasa, akwai kyakkyawa dangantaka tsakaninmu. Duk da tight schedule na mataimakin shugaban kasa, yana da kyau ya samu gajeren lokaci out of his busy schedule to be here with us. Mataimakin shugaban kasa a yau yana da ayyuka guda-guda kamar shidda nan da Northern Region, don shi ya fita nan za shi Northern Region. Da izinin mataimakin shugaban kasa, da izinin manya baki da suka fito a kasar waje da nan kasar Ghana, muna son mu gabatar da wayanda suke tare da mataimakin shugaban kasa. Abin alfaharinmu, kominmu, wanda a yau a cikin siyasa shi ke gaba, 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 wanda bai taba aukuwa ba a cikin tarihin Ghana, a samu dan zango, a samu musulmi ya shugabanci the New Patriotic Party. Insha Allah, come January 2025, zai kasance mataimakin, zai kasance shugaban kasa, insha Allah, a cikin addu'o'inku da supportinku. Na farko, not necessarily in any order, za ambata sunannaki manyan-manyan 'yan siyasa na New Patriotic Party. Muna da Honorable John Kumah. Shi ne a yau Deputy Minister for Finance, shi kuma dan siyasa ne, dan majalisa ne. Honorable John Kumah yana nan tare da mu. Honorable John Kumah, if you can please for... No, it's okay.
Wai da roke su yi kabbara aka faɗi sunan instead of clapping.
Akwai arna, akwai su ko?
Eh, su musulmai ne.
Yi hankuri, muka ambata sunan delegation na mataimakin shugaban kasa, da ashe a yi ta kabbara, Allahu Akbar. Na biyu, muna da wanda za a ambata sunan shi ga dan siyasa ne, dan majalisa ne. A yau muka karanta tarihin Ghana from 1957 har wa yau, ba mu taba samun irinsa ba. Don the first time da kasar Ghana ta samu minister na finance wanda ya kasance dan zango, a cikin albarkacin mataimakin shugaban kasa a yau muka same shi. Shi kuma yana tare da mu, dan majalisa ne, Dr. Muhammad Amin Anta. Na uku, muna da dan majalisa tare da mu, shi kuma Deputy Minister for Transport ne, Honorable Hassan Tampuli Suleiman, yana tare da mu. Muna da KMA boss, KMA boss, Honorable Sam Pyne, yana tare da mu. Muna da Minister of State a cikin ofisin shugaban kasa, dan majalisa ne, Honorable Ambrose Dery. Muna da Honorable Anthony Abayifaa Karbo, former Deputy Minister for Roads. Muna da Honorable Salifu Sani, shine tsohon Northern Regional Minister, yana tare da mu. Salifu Saidu yana tare da mu. Muna da Honorable Kwabena Agyapong, shine tsohon babban sakatare na NPP, yana tare da mu. Muna da Municipal Chief Executive for Asokore Mampong, Honorable Kennedy Kankam, shi kuma yana tare da mu. Muna da daya daga cikinmu, Minister for Youth and Sports, Honorable Mustapha Yusuf. Muna da Sibu Dakun, shi ne Deputy Secretary na NPP. Muna da Honorable Seth Acheampong, Eastern Regional Minister, shi kuma tsohon ɗan majalisa ne. Muna da Ama Frimpomaa Dwomoh, ita kuma tana tare da mu. Road. Muna da Honorable Stephen Jalulah, shi kuma dan majalisa ne, Deputy Minister for Roads. Honorable Frederick Opare Ansah, tsohon dan majalisa ne, ya kara cikin campaign na mataimakin shugaban kasa. Domin list na da tsawo, Augustine Blay kuma na tare da mu. Honorable Augustine Blay yana aiki a cikin ofisin na mataimakin shugaban kasa. Shi ne, ban gaya ba. Shi ne wanda ke tare da mu, shi ne wanda yake wakiltan shugaban kasa cikin Ashanti Region, Honorable Regional Minister, Honorable Osei Mensah, shi kuma yana tare da mu. Sunana Ben Abdallah Banda, ni ne Zongo and Inner City Secretariat Presidential Coordinator. Last but not least, wanda mu duka muka san shi, abin alfahari mu ne, wanda a yau shine flag bearer na New Patriotic Party. A cikin albarkacin shi muka samu Zongo and Inner Cities Development Secretariat. A cikin albarkacin shi muke da Minister for Finance. A cikin albarkacin shi a yau muna da yaran zango musulmai guda guda 40 a kasar Cuba suna course medicine. A cikin albarkacin shi, Zongo and Inner City Development Secretariat mun aiwatar project guda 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 400. A cikin albarkacin shi, Zongo and Inner City Development Secretariat mun ba dalibai guda guda 4,000 financial support. A cikin albarkacin shi, Zongo and Inner City Development Secretariat mun ba yaranmu aikin hannu guda guda 4,000. A cikin albarkacin shi, insha Allah, za mu samu the first ever Islamic Senior High School guda guda 16 a kasar Ghana ga. Komi is in the pipeline, in Allah ya yarda haka nan abin na zai kasance. Doctor Alhaji Mahamudu Bawumia, the flag bearer of the New Patriotic Party. Atakbir! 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 Okay, she kuma ku na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. أما قبل، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da aminci Allah su tabbata kan fiyayyen halitta Annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya ba zai hasarar duniya da lahira. Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Lahad, wanda ta yi daidai da kwana daidai 15 na watan Sha'aban, shekarun hijiran Annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam barinsa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1445, wanda ta yi daidai da kwana daidai 25 na watan 2, shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2024. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Allah madaukin sarki muke roko, idan kiyama ta kai ta kafa mana kyakkyawan shaida. Babu shakka bayan Allah, ga mu nan da manya-manyan gari, ga na'ibin shugaban kasa, His Excellency Dr. Mahmud Bawumia, ga manya-manyan malumanmu, shugabanmu na Izala gaba ɗaya na Najeriya shine Sheikh Bala Lau. Haka kuma muna tare da babban sakatirinmu bayan Allah, shine wannan bawan Allah wanda yana riƙe da silahun zu haddaini, yana riƙe da wata takobi gaba da baya duka tana ci, inda ta ga bid'a da shirka duka yankanta take yi. Shine babban malaminmu Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, wanda Allah ya haskaka su da hasken Kur'ani. Ba za mu manta da babban na'ibin limamin Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana kenan, shine babanmu Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Sa'an nan kuma bayan Allah ga babban alaranmu Sheikh Nasiru Gwando, ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Umar Jallo. Ba za mu manta da shugabanmu ba, limaminmu Sheikh Anas Taufik Ibrahim Albakir. Allahu akbar, Allahu akbar. Muna tare da babban limamin Ahlus Sunna na Europe gaba ɗaya, shine Sheikh Mubarak. Ga manya-manyan sarakunanmu, ga limamin na Ahlus Sunna wal Jama'a na Kumashi, Sheikh Ismail Adam. Allah ya muna albarka. Bayan Allah, gurguje ba lokaci. Na'am. Tayyib. Bayan Allah, ga manya-manyan sarakunanmu, ga babban sarkinmu, Sarkin Fulani. Sarkin ga yayi sa'a, don Bawangare ke introduce ne shi, kun ga yayi sa'a ko? Allahu akbar. Ga babban sarkinmu, Sarkin Farfarawa.
Ba za mu manta da babban sarkinmu ba, mai martaba mai Ababu, a Sheikh Muhammad Nazifi Muhammad yana tare. To bayan Allah, babu shakka abin da ya hada mu ga bigiri shine za mu rayar da sunnan manzon Allah. Na farko, gabanin mu fara, zama ce ta ibada. In ka shigo da wata niyya daban, ka fita salin baka da lada. Shi yasa ka musuluntar da wanga zama ka samu lada, kaka bata minti 30 ka. Shi yasa an ka shigo da wata manufa ne, gyare manufanka, ka zo ne domin ka rayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu dace. Aurayya har daidai guda uku za a daura a wannan bigiri bayan Allah. Aure na farko, ango shine Hani Sheikh Mubarak. Hani Sheikh Mubarak dan limamin Ahlus Sunna Europe kenan. Amarya ita ce Hamdiya Anas Taufik Ibrahim al-Bakri, dan babban malamin mu, yar babban malamin mu a Sheikh Anas Taufik Ibrahim al-Bakri. Kun ga abin da sunna ta gaji kenan ko? Eh, a doki yar sunna a ba sun dan sunna, ba dokan yar sunna a ba dan bid'a. Bayan Allah, sunna muke yi. Allah sa mu dace. Bayan Allah, wakilin ango wanda dai saya madadin Hani ya karɓi wanga bauyan Allah, Hamdiya Anas Taufik Ibrahim Bakri, tarbiyyan sunna gaba da hadu kenan. Allah sa albarka. Shine babanmu, malaminmu, shugabanmu, na'ibin limamin Ahlus Sunna wal Jama'a na Gana gaba da, shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Waliyin amarya shine babanmu wanda kowa ya san shi da Alhaji Bature Cash, Alhaji Abdulaziz Abubakar Cash, baba kenan ga babban malaminmu a Sheikh Anas Taufik Ibrahim Al-Bakri, kanin marigayi babban malaminmu, babanmu a Sheikh Taufik Ibrahim Al-Bakri. Bayan Allah, shaida ta ɓangaren ango shine malaminmu a Sheikh Abdulsamad Adam Baba. A Sheikh Abdulsamad Adam Baba, kun ɓoye shaida. Shaida ta ɓangaren amarya shine babban yayanmu Alhaji Faisal Taufik Al-Bakri. Alhaji Faisal Taufik Al-Bakri, ahlan wa sahlan. Yaya kenan na Sheikh Anas Taufik Ibrahim Al-Bakri. Allah ya samu dace. Bayan Allah, aure na biyu shine ango wanda mu duka muka san shi, in ka ji muryar shi ya tashi, Qur'ani ne ke karantawa. Shine dan wanmu a Sheikh Umar Muhiddin Alfaga. Shi kuma alaramma kenan na wannan masallaci. Yau haka in ba don auren ba, marance za ka ji kusari ne ko ina. Bayan Allah, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Amaryan alaramma ita ce a take da Sheikh Anas, ita ce Raubaba Faisal Taufik. Bayan Allah, wakilin ango wanda zai sa madadin Alfaga shine Alhaj Abu Zaid, wanda muka sani shi Alhaji Abu Zaid, ahlan wa sahlan. Wakilin amarya shine Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash. Baba shi zai zama wakili guda biyu. Kun ga gida ya albarka ko? Eh, waliyin amarya, afwan, waliyi shine Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash. Shaida ta ɓangaren ango shine Sheikh Ibrahim Yunus, Dr. Ibrahim Yunus, ahlan wa sahlan.
Alhaji Suleiman, Alhaji Suleiman, Alhaji Suleiman.
Bayan Allah, an yi wani sakiya, shine Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman, Alhaji, sanda zuwa. Shaida ta ɓangaren amarya shine Alhaji Faisal Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Bayan Allah, aure na farko tsakanin Hani da Hamdiya Anas Tawfiq, an ba da sadaki 5000 Ghana cedis da lefe. An ba da sadaki nawa? 5000 Ghana cedis da lefe. Aure na biyu tsakanin Malam Umar Muhiddin da Robaba Faisal Tawfiq, Malam na an ba da sadaki 10,000 Ghana cedis da lefe. Bayan Allah.
An ba da 10,000 Ghana cedis. An ba da 10,000 Ghana cedis. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah, aure na uku. Wanga za a gama wata jinsiya da wata jinsiya ce. Ina fata mun fahimci. Jinsiya Amrikiya wa jinsiya Ghaniya. Ita za a hada. Shine ango sunan shi Bahir Qasim Wood. Am I right?
Yes.
Na'am. Amarya Fatima Abubakar Sa'id. Wanga tun American suka zo neman matana. Wakilin ango. You are the wakil. Na'am. Qasim Wood Salahuddin. You are welcome. Waliyin amarya shine Alhaji Umar Tahir. Alhaji Umar Tahir. Limamin Adarawa. Alhaji Umar Tahir, limamin Adarawa. Shaida ta bangaren ango shine Abdulwahab Ahmad. Abdulwahab Ahmad, ahlan wa sahlan. Shaida ta bangaren amarya shine Mustapha Alhassan. Ahlan wa sahlan, wanda aka fi sani sa da Nkono. Sadaki da Bahir ya ba Fatima, ya ba ta kudin dola, don ba dan Ghana ba ne, dola yake ci. Ya ba ta $3,000. Ya ba ta $3,000 bayin Allah. To bayin Allah, wannan aure da za a daura kenan a gurguje saboda babu lokaci, za mu doki mu ba, tayyib, za mu doki mu ba limaminmu na na'ibin limamin na Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh Muhammad Kamil.
أعوذ بالله. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mepɛ sɛ meka Twi kakra na yɛn nuanom a yɛte hɔ so, wɔn nso so monhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha sei. Ɛm sɛ mema mo akwaaba deɛ ɛdi kan. Afei yɛn nua panin, His Excellency, ɔno nso yɛma no akwaaba ɛwɔ asetena yi mu. Ɔde n'animuonyam abɛtaa dwumadie akyi. Yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmma awareɛ wei ɛnkyɛ, ɛnkyɛ na wɔn nya nkwadaa a wɔn yɛ nkwadaa pa. Wɔn nso daakye wɔn abɛba abɛbu Ghana man sɛdeɛ ɛsi fata. Deɛ ɛyɛ yɛn nyinaa ne sɛ, yɛbɛyɛ ayeforɔ a, aberanteɛ deɛ ɔka yɛn nyinaa ne sɛ, wakyerɛ sɛ yɛbɛyɛ ayeforɔ bea mmiɛnsa wɔ ha. Na ɔbɛkyerɛ sɛ asimesi ɛna ɔgye, ɔde ɔbaa no ɛma barima wei. Na wabusa wɔn, wɔn agye atom sɛ ampa, wɔn agye mmaa no de ma mmarima no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biribi ti a, wɔn na bɛfrɛ wɔn, na yɛabusa wɔn sɛ, mo na mobɛgye awareɛ no ma mo ba. Nti biribi ni a, mo na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ mo na yɛne mo tena ase. Nti gya dwumadie na wɔyɛ dɛn ɛna wɔyɛeɛ no. Nti seesei no, afei na yɛbɛhyira awareɛ no so. Afei na yɛbɛhyira awareɛ no. Na deɛ ɔbɛhyira awareɛ no so no, yɛte ha yi no, yɛn nua panin a ɔyɛ, wɔn na ɛyɛ, ɛka ne sɛn, Ahlu Sunna ɛwɔ Nigeria nyinaa panin. Waba ha deɛ a, na sɛ ɔyɛ ahɔhoɔ yɛ mu a, yɛntumi nnyaa no na yɛne yɛayɛ yɛn dwumadie no. Yɛde bɛhyɛ ne nsam ama no akyekyere awareɛ no, ahyira awareɛ no so ama yɛn. Nti wei ne adeɛ a yɛbɛyɛ seesei a, na kyerɛ sɛ awareɛ no yɛawie no no, yɛn nyinaa nso so yɛdi adanseɛ sɛ nnɛ da yi, yɛde mmaa yi mmiɛnsa yi de ama mmarima mmiɛnsa yi awareɛ a Nyankopɔn ne kwan so, Kɔmhyɛni Muhammad nkyerɛkyerɛ so ɛna yɛde ama wɔn no. Nti obi ahu wɔn baabi a, wɔnka sɛ ɛyɛ ne mpena, na mmom ɛyɛ ne yere. Nti wei nyinaa yɛbɛdi adanseɛ ɛwɔ saa awareɛ wei ase. Wei ne Islam som nkyerɛkyerɛ a yɛreyɛ. Nti nnɛ da yi, ɛmi sɛ moahu sɛdeɛ yɛyɛ yɛn adwumadie no, yɛyɛ no pefee. Obiara hunu sɛ nnɛ deɛ yɛde ɔbaa no dan ama no. Obiara nso akyɛ sika bi ama ɔbaa no a ɛyɛ sika a ɛyɛ ne tiri sika no no a wɔde agye ɔbaa no. Wei nyinaa yɛayɛ no wɔ ha ama obi ahu sɛ wei ɛna ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Jama'a, yanzu dai kaman aski ya kai gaban goshi. Za mu miƙa abin magana tunda akwai shugabanmu na ƙasan Najeriya baki ɗaya da kuma Afirka ma, a Sheikh Abdullah Bala Lau. Ba za mu wuce shi mu daura auren nan ba, tunda ya zo Ya taya mu wannan aure, shi za mu ba ya daura mana wannan aure masu albarka. Aurayyan nan wanda ku sani, ɗaya namijin jika ne da zuwa gare mu, jika na ne, jikan shi Adam Baba ne, ɗaya kuma jikan shi Taufik. Wannan gwada cewa alakan nan yana nan har yanzu. Wanga na gwada muna cewa mu ma mu yi koyi da haka nan. Sun zauna tare har Allah ya kawo su, ba su nan duniya, amma bayansu kuma an hada. Wanga na gwada cewa alakan nan ba yadda shi ba. Mu ma mu yi koyi haka nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya bukatunmu. To, Sheikh, za mu mika abin magana mu ba shugaba ya daura mana wannan aure.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Your Excellency, mataimakin shugaban ƙasa na wannan ƙasa ta Ghana, His Excellency Alhaji Mahmud, da muke tare da shi da sauran 'yan tawagarsa da suka rako shi, da sauran iyaye da manyan maluma da sarakuna da muka same su a wannan gari na Kumasi, a wannan babban majalisi Darul Hadis. Ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na cika da murna da farin ciki a madadin kaina, babban sakatare janar Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da sauran 'yan tawaga da muka zo daga Najeriya. Mun ji daɗi, mun yi murna, mun yi farin ciki. Kuma ganin mataimakin shugaban ƙasa a wannan wuri ya ƙara faranta mana rai, ya nuna irin kulawarsa da soyayyarsa da ƙaunarsa ga al'ummarsa da addininsa. Ina addu'a Allah ya mishi jagora. Matsayi da ya samu na takara, Allah Maɗaukakin Sarki ya wuce gaba, ya tabbatar da shi ya zama shugaban Ghana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya tabbatar mana mu zo muna murna, muna farin ciki, mu ga tarihi. Abu na farko da za a samu a ce ga mai irin wannan matsayi musulmi ya yi shugabanci, kuma shugabancin da zai yi adalci. Daga tawagarsa mun gane cewa zai tafi da kowa daidai. Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba a cikin tafiya. Kamar yadda shi ma wanda ya gabace shi yake mishi mataimaki, ya ɗauke shi ana tafiya, gwamnati ne da musulmi da wanda ba musulmi ba. In ana so a zauna lafiya, akan yi wa kowa adalci. Allah ya baka ikon yin adalci, Allah ya taimake ka, ya sanya albarka. ‘Yan uwa, aure abu ne mai muhimmanci, sunna ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ku duba, mun fito daga Najeriya, wasu daga America, wasu daga London. Shugabanmu na Sautu Sunna Europe, Sheikh Bature, ɗansa ke wannan aure, shine shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a a United Kingdom ko a ƙasan Turai gaba ɗaya. In mun je, shine mai masaukinmu. Saboda haka ga kuma Faisal wan Malam Anas a Sheku Sagir Sese Sise, eh? Shi ma suna da ƙungiya na Ibadu Rahman a America. Mun ziyarce su, su ma sun zo nan don aure. Ga munan mun fito daga wurare daban-daban. Me ya kawo mu? Aure.
Wannan yake karantar da mu aure abu ne mai girma, wanda duk ya walakanta aure sai ya walakanta, sai ya kaskanta. Wanda ya girmama aure zai samu girma da daraja. ‘Yan uwa, ku duba ku gani, idan aka ce al'umma tana neman zaman lafiya, farko abin da ake nema tarbiyya. Yanzu ga yara nan da matasa, duk wanda aka ce bari sai ya bari, saboda ya san ga shugabanni, ga iyaye. In ba a samu mutum ta hanyar aure ba, baya ganin kowa da girma, baya ganin kowa da daraja. Irin wayannan 'ya'yan suke ba da wahala saboda ba a same su ta hanyar ɗaura aure ba. Yana gaba da mahaifiyarsa ta yi abin da ba shi da kyau, bai san waye ubansa ba. Amma duk wanda ya san mahaifinsa, ya san girman aure, to za a mishi magana ya ji kuma zai saurara. Aure na farawa da albarka ne idan aka ɗaura shi ta hanyar karantarwar sunnan manzon Allah. An nema da sunan Allah, an karɓa da sunan Allah, lokacin da za a sadu da iyali da sunan Allah, sai ga Allah ya sanya albarka wurin ɗaukan ciki a haifi ɗa mai albarka. Shi yasa wani bawan Allah ya zo ya ce, ina da ‘yata zan aurar da ita, wa zan aurarwa? Sai aka ce, zawwijha man yattaqillah, aurar da ita ga mai tsoron Allah. In ya so ta zai girmama ta, in ya ƙi ta ma ba zai sake ta ba, zai riƙe ta saboda tsoron Allah. Saboda haka ya ku yan uwa, aure abu ne mai kyau. Shi yasa musulunci ya yadda a yi auren, har ma in kana da hali ka auri fiye da ɗaya. Hausawa suna ce mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau. Aka yi. To. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin wannan aure, domin aure ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Shi yasa Qur'ani ya nuna, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Akwai hikima cikin aure. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan haɗuwa da muka yi don zumunci, don aure, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zuriya masu albarka, ya sanya a ce gwanda da aka yi wannan aure. Don haka muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mun haɗu don ɗaura wannan aure kamar yadda aka ambata. An ambaci za mu saurari shaidu, domin aure a musulunci ba zai yiwu ba sai an samu wali. Shi wali yana zuwa ne daga gefen mata, mace ba ta iya aure da kanta, don haka waliyin take aure da ita koda kuma ɗanta ne. Sannan a musulunci mai karɓan aure yana iya zuwa da kansa ya ce, ni ne ango, na zo in karɓi auren matata a bani. Yana iya yin kuma kara, ya turo wakilinsa ko abokinsa ko wansa ko mahaifinsa. Duk wanda ya zo ana kiransa wakili. A wurin mata ake samun mai waliyi. Shi yasa wakili in ya zo zai ce, ina nema wa wane, a ambaci sunan wanda ke auren, wane ya turo ni. Shi ko waliyi ya ce, ni ne waliyin wance, na aurar da ita ga wane. Shi mai karɓan auren bai ce na karɓa, sai ce na karɓa mishi, na karɓa a madadin wane. In ya ce ya karɓa ya tsaya ya shiru, to shi ya karɓa. Saboda haka ya karɓa a madadinsa ne. Sannan wannan shi ne ake cewa siga, an nema kuma an bayar.
Sannan a san sadaki nawa ne. Mun ji sadaki akwai Ghana cedi har ma da dollar America. Saboda haka kuɗin nan an biya ko kuma za a biya nan gaba? In an biya yanzu mu sani mu shaida. In sadakin za a biya nan gaba ne, babu laifi a ambata, a ce ambata sadaki amma sai nan gaba za a biya. Duk shari'a ya yarda da wannan. Saboda haka masu shaidu su shaida wane ya auri wance. Daga yanzu in ka gansu suna tafiya a hanya, ka san miji ne da matarsa. In ka ga mutum da mace baka san yaushe ya aure ta ba, babu wani shaida, sai a samu tuhuma. Amma in za a ɗaura aure, ana son a sanar, kowa ya shaida. Shi yasa aure ke da bambanci da ainihin wato fasikanci. Wanda zai yi fasikanci baya sanarwa, a ɓoye yake yi. Amma wanda zai yi aure sai ya bayyana a fili don kowa ya sani. Saboda abin da ake ɓoyewa an san ba abu ba ne mai kyau, abin da aka bayyana kuma an san abu ne mai kyau. Saboda haka wannan shine abin da za mu samu yanzu, shaidu su shaida. Na'am. Don haka bari mu mika wa babban sakatare ya sanar da mu abin da za a yi. Daga nan sai mu samu wannan sigar na mai nema ya nema, mai aurarwa ya aurar, mu san sadaki nawa ne, mu shaida, sannan a yi musu fatan alkhairi na addu'a, kuma mu tabbatar da cewa lafiyansu lau lokacin da ake ɗaura wannan auren, don a tabbatar da babu wani matsala insha Allah.
Bismillah, karanta.
To, bayin Allah, kamar da shugaba ya gabatar a gurguje saboda ba lokaci, da mu soma ga aure na farko, shine tsakanin Hani Mubarak da Hamdiya Anas Tawfiq. Wakilin ango shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Imam, shin ya tabbata ka ciru zuwa ga babanmu Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash domin neman 'yarsa Hamdiya Anas a aurenta zuwa ga Hani Mubarak? Shin ya tabbata? Da ka je kuma an bayar? To, in ji malam, wai an ba sa, shi kuma ya karɓi, an aurar da ita zuwa ga Hani. Allah ya sa albarka. Na'am. Waliyin amarya, babanmu Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash, shin ya tabbata babban babanmu limaminmu ya zo wurinka neman 'yarka Hamdiya Anas Tawfiq Ibrahim Albakari domin aurar da ita zuwa ga Hani Mubarak? Ya zo, da ya zo kuma an bashi, da aka bashi ya karɓa. Masha Allah. An yi shaidu guda biyu. Shaida ta ɓangaren ango shine babban malamin a Sheikh Abdulsamad Adam Baba. Ka yi shaida akan haka? Ka yi shaida. An ba da sadaki 5000, aka kawo kuma lefe. Masha Allah, tabarakallah. To, wai kuma kuɗin an bayar ne a lakadan ba ajalan ba. Allahu akbar, ga kuɗin kuma an nuna. Bayin Allah, shaida ta ɓangaren amarya shine babban yayanmu Alhaji Faisal Tawfiq Ibrahim Albakari. Shin Alhaji, ka yi shaida akan haka? In ji Alhaji, shi kuma ya yi shaida. Allah ya sa mu dace. Bayin Allah, aure na biyu shine tsakanin Sheikh Umar Muhiddin Alfaga da 'yarmu Robaba Faisal Taufik. Wakilin ango shine Alhaji Abu Zaid. Alhaji, shin ya tabbata ka ciru zuwa ga babanmu Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash domin neman 'yarsa Robaba Faisal Taufik a aurar da ita zuwa ga Umar Muhiddin? Da ka je an bayar, da aka bayar kuma ka karɓa. Masha Allah, tabarakallah. Babanmu Alhaji Abdulaziz Abubakar Kash, shin ya tabbata Alhaji Abu Zaid ya zo wurinka neman 'yarka Robaba Faisal Taufik domin aurar da ita zuwa ga Umar Muhiddin? Da ya zo an bashi, da aka bashi kuma ya karɓa. Masha Allah, tabarakallah. Shaida ta ɓangaren ango shine Alhaji Suleiman. Alhaji, da aka yi shaida akan haka har kiyama. Masha Allah, tabarakallah. Shaida ta ɓangaren amarya shine Alhaji Faisal Taufik Albakari. Alhaji, da aka yi shaida akan haka. Masha Allah. An ba da sadaki 10,000 Ghana cedis, 10,000 Ghana cedis. Na'am. Aure ta uku, shi na ga mun dan sake yaren mu kadan, ko da mu buga musu na Ghana su fahimci. Na'am. Wakil Mr. Kasim Wood Salahuddin, it has come to our notice that you have gone to Alhaj Umar Tahir seeking his daughter Fatima Abubakar Sahid to give her in a marriage to your son Bahir Kasim Wood. Eh? Have they given her to you in marriage? Have you accepted it? Masha Allah, tabarakallah. Shaida ta bangaren ango, za mu zo ta wurin waliyin amarya, Alhaji Umar Tahir, limamin Adarawa. Shin wannan bawan Allah mai suna Bahir Kasim Wood ya zo wurinka neman ‘yarka Fatima Abubakar Sa'id domin neman ta a auren da ita zuwa ga dansa Bahir Kasim Wood? Da ya zo kuma ka bashi, da ka bashi ya karba? Turanci kai ko Hausa? Allahu akbar, Allah samu dace. Shaida ta bangaren ango, Abdulwahab Ahmad, ka yi shaida akan haka tun Ghana har Amurka har kiyama. Allah samu dace. Shaida ta bangaren amarya, Mustapha Alhassan Nkono, ka yi shaida akan haka. Wa an ba da sadaki $3,000 ya shiga hannu ko shi an ji da aiko? To bayan Allah, akan haka wanga angwanai uku da amare uku da siga muka karanta ga amarin sun zama ga mata ne ga angwanai, angwanai kuma sun gama mazaje ne ga amare. Na'am. Na'am. To bayan Allah, haka za mu doki abin magana mu koma zuwa ga sakatirinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe. Ya
Sai dai ka ɗan ƙarfafa aure.
Sai mika maka, sai ka addu'a, sai ka sa alarama. Alhamdulillah. Jama'a, kun saurari wannan siga da ya gudana, kowane wuri da irin yadda suke gabatarwa, amma duk da ya tafi daidai da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tabbatar da an yi siga, an nemi aure, kuma wali ya aurar, wakili kuma ya karba a madadin ango, an ambaci sadaki. Allah ya sanya albarka. Saboda haka dukkan auren guda uku muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa. Ku shaida, aure a musulunci akwai abubuwa guda uku ba a wasa da su. In an ce da wasa aka yi, sun zama gaskiya. In ma da gaskiya ne, sun zama gaskiya. Ma'ana gaskiyansu gaskiya ne, wasansu ya zama gaskiya. Aure, duk mutumin da ya ce na aurar da 'yata ga wane, to ba a wasa ya ce a wasa nake, na fasa, sam, aure ya ɗauru. Duk mutumin da ke zaune da matarsa ya ce na sake ki, daga baya ya ce a wasa nake, ƙarya kake, aure ya mutu, ba a wasa da shi. Na uku, lokacin da akwai bayi da ake ‘yantawa, in ka ce ka ‘yanta bawa, sai ka ce ka fasa, ce a'a, ya ‘yantu. Don haka wayannan abubuwa guda uku, in an yi da gaske sun zama gaskiya, in an yi da wasa sun zama gaskiya. Don haka aure yana da muhimmanci. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi jagora. Bari mu bawa Malam Muhammad Kabiru Gombe, a doktor, ya ƙara mana addu'a, sannan ya sanya alaramma ya biyo da wasu ayoyi na Alƙur'ani don neman albarkan wannan aure.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi wa Annabi rahama, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Matanmu Allah ka musu albarka, ƴaƴanmu Allah ka taya mu tarbiyya. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Yadda ka zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kai zuwa ga iyalanka lafiya. Wuraren da za ka wuce don gudanar da aikace-aikace a wannan rana, Allah ya sa albarka cikin abin da za ka yi. In ka kammala, Allah ya maida ka cikin iyalanka lafiya tare da tawagarka. Abin da aka sa a gaba na kamfen na neman shugabancin wannan ƙasa, Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Idan an zo wannan zaɓe, Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya, kuma ka zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta Ghana.
Kuma Allah ya kama maka ya taya ka yin adalci. Shi shugaban ƙasa da yake kai, Allah ya sa ya gama lafiya. Abubuwan da ya na alkhairi, Allah ya sa ya kafa tarihi mai ban sha'awa a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka ka rayar da mu musulmai. In za mu mutu, ka karɓi rayuwar muna musulmai, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, idan arzikin mu yana sama, ka sauko mana da shi. In yana cikin ruwa, Allah ka tsamo mana. In yana ƙarƙashin ƙasa, Allah ka tsiran mana. In yana nesa, Allah ka kawo shi kusa. Idan kaɗan ne, Allah ka ƙara masa yawa. Idan mai yawa ne, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Allah, duk wani matashi gwauro da yake wannan wuri, ya Allah ka bashi amarya. Bayan ka bashi amarya, ka bashi sadaki. Ya Allah, ka bashi lefe da akwati mai taya. Sannan ya Allah, ka bashi sana'a da zai riƙe amarya ya rinka cefane. Ya Allah, muna fuskantar damuwa, gwauraye suna shan matsala ya Allah cikin damuna idan ana ruwa. Ga gwauro yana jin yunwa, ba zai je siyo waina ba saboda ana ruwan sama. Ya Allah, ka tausaya wa'annan gwauraye, ka ba su amare. Gwauro, Allah ya ji tausayinka. Gwauro, Allah ya kawo maka agaji. Gwauro, Allah ya shiga cikin lamarinka. Gwauro, Allah ya sa ka daina kwana a zaure. Gwauro, Allah ya sa ka yi amarya ta kawo maka buta, ka daina alwala da gwangwani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alaramma, karanta mana ko da aya ɗaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bayin Allah, yanzu na'ibin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Mahmud Bawumia, shine zai muna zance shi a kulle zancen. Amma gabanin shugaban kasa ya yi magana, za a mai shimfida da Alkur'ani, shine shahararren Alam Ashek Nasiru Gwandu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bayin Allah, yanzu mataimakin shugaban kasa, His Excellency Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia, shi dai muna magana. Bayin Allah, shi mu yi kawaici mu saurara.
Takbir! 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 Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode Allah, yau mu duka mun shaida aure uku ko mun yi. Allah ya ba su duka zaman lafiya. Allah ya ba su yara mai albarka. Matasan da suna nan ba su da mata, Allah ya ba su duka mata. Kuma na yi maku godiya, Sheikh Tawfik Anas, na maka godiya paa, Allah ya karba. Dama mu duka muna neman wani abu wurin Allah, Allah ya ba mu duka. Gaskiya ni kuma na neman abin babba wurin Allah. Ina neman shugabancin Ghana wurin Allah. Ku mara mini baya, ku yi mani addu'a. Insha Allah mun samu wannan matsayi. Na gode kwarai, Allah ya karba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. A bayin Allah, manzo Allah ce, من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Duk waɗanda in mutane suka mai abin godiya, bai godiya, wallahi bai gode ma Allah. In mutum ya maka abin da ya cancanci godiya, ya kamata ka masa godiya. To mu kuma ba mu da godiya. Godiyan farko da za mu yi shine godiya zuwa ga Allah. Sa'annan bayan haka muna gode da manyan baki daya, da dattawa da sarakai, Allah ya saka muku da alkhairi. Da samari gaba daya.
Da waɗanda muka tuna da waɗanda ba mu tuna baki ɗaya ba. Sannan godiyarmu na ƙarshe, His Excellency the Vice President Dr. Mahmud Bawumia. Shi ma ina masa godiya ƙwarai. Da na ce mai akwai daura aure, sai ce min, "Anas," na ce, ya ce, "Ni da kaina dan zo, domin ni ne baban yariyan." Shi na ce, "To, na sallama. In ma wani abu daban ya faru ma ba damuwa." Ya ce, "Malam, da kaina dan zo." Shi ya so ma ƙarfe 8 duka an kai na an daura aure. Shi sa ina roƙo Allah saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya shi duniya da lahira. Allah ya fi mu sanin abin da yake so, Allah ya bashi. Ubangiji Allah ya katarshe shi duniya da lahira. Imam Sheikh Hajj Umar Imam, limamin mun Ahlus Sunna wal Jama'a Ghana baki ɗaya. Jiya da dare ya kira ni ya ce, "Anas," na ce, "Eh." Ya ce akwai waɗansu lamurra da suka tasan min, ya bar banyan kai nan ga. Shi na ce, "Liman, in dai kana da da'iri na, ai magana ya kare." Shi yasa ina sai wanga bigiren, ina sai matsayin Hajj Umar Imam. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da shi. Ubangiji Allah masa jagoranci. Da shi da ƴan wayensa da suke tafiya, Allah ya hada hankulansu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen damuwanmu. Wallahi jarabtan da ke tare da mu soyayya ne na Allah. Manzo Allah ce, "Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum." In Allah ya so ka, shi gwada ka ya gani. Shi yasa na san Allah na son Imam, Allah na son Sheikh Kamil, Allah na son Sheikh Munir, limaman duka Allah na son su. Kuma na san wanga abin shi ƙarshen shi ya zo, insha Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Kai tsaye Vice President zai wuce, insha Allah, don ya zo nan kusan awa biyu ke na sama.
Don Allah, sannu sannu, don Allah.
Sani, Sani, Sani. Ga mu nan, ga mu nan.
Nan ba hanya wuya guda, akwai kamara.
Ba mu iya mu wuce nan ka. Akwai guda a masallaci za mu je. Na su ban shi. Ba su mu kawo za mu.
Kace, na kashe, ina zuwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.